بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الأمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Muka wannan masallaci namu mai tarin albarka, wato masallacin tashar mota na wannan gari namu mai albarka, garin Zuru, kuma a wannan lokacin government tamu kuma jihar Kebbi. Allah muna roƙonka, muna bara ka yi mana jagoranci mu yi wannan aiki saboda kai kuma kai kaɗai. Allah ka yi mana kariya kada mu ɓata aikin bayan gawansa. Idan ban mance ba, yau zai zama rana ta 26, hanya da shida ne? Yau 26 ga watan 5, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Makka zuwa Madina, yau shekara 1444, wanda zai daidai da 21 ko 20 daidai ko? 20 daidai ga watan 12, miladiyya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, in labari ya inganta, yau na shekara 2022. Allah ka yi wa jagoranci. Satin da ya gabata mun yi karatu a wannan littafin mai suna Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na shehin malami Ibn Hajar al-Asqalani. Muna roƙon Allah ya ji malam afuwa da gafara. Allah ya amsa masa kyawawan ayyukansa. Kurakurai kuma Allah ya yafe mu malam. A ina muka kwana satin da ya gabata? Masu littafi. Hadisi mun kai ƙarshen hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu. Haka ne? Yau da izinin Allah za mu tashi lambar hadisi na biyu, shine hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Haka ne? Kafin nan, satin da ya gabata mai tambaya ya rubuta tambaya wanda sakataren tambaya ya ce bai gane abin da ake nufi ba. Haka ne? Amma dai a zato nai abin da ya fahimta suna cakuɗe a wuri ɗaya, wato musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Idan suka yi abincinsu na Kirsimeti suka ba su, a musulunci ya halatta su amsa su ci ko bai halatta ba? Ina zaton in bai kuskure ba wannan yake nufi. Haka ne? To, in ma dai ba haka ba ne, wannan tambaya abincin Kirsimeti, ku kiyaye abubuwa ne guda biyu. Kirista ya yi abinci ya baka, a musulunci ya halatta da nasin Qur'ani. An gane? Allah ya ce abincin ku halal ne gare su, kuma abincin su gare ku halal ne. Allah ya sa mun fahimci wannan.
Amma in kuka nemi iqtida'us siratul mustaqim mukhalafati ashabil jahim na shehin malami Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya ce haramun ne, haramun ne abincin da aka yi don Kirsimeti a ɗauko shi a baiwa musulmi ya ci. Yanzu ba maganar yanka ake yi ba. An gane? Yankan da an kai don Kirsimeti ba a ci, ko da ba abinci ba abin da ake yankawa ba ne. Yin abincin domin murna share kasu cikin murna ɗin to haramun ne. Ina fatar duk wanda ya yi abinci ya kawo garka aka yi taro aka ci, shi ma a rai ne zai ji daɗi. Haka ne? Duk wanda biki ya sama ya yi abinci aka kawo aka taru aka ci zai ji daɗi a ransa. Ina fatan mun fahimci wannan. Kai Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ko kasuwa, inda a ce akwai wata kasuwa wadda ba a iya cin wannan kasuwa ɗin sai ranar Kirsimati, ya ce to haramun ne musulmi ya ɗauka ya ne ya ci. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Don haka ko minar suka baka ko biskit ko menene, in dai don Kirsimati suka yi, to ka yi ƙoƙari ka tanadi lafuzza kyawawa waɗanda babu tozarci a ciki, ka gaya musu addinin ka ya hana ka ci wannan. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Don haka wani malami ya ce ma ai ya halatta don Allah ya ce abincin su halal ne gare ku, kuma na ku halal ne gare su. Eh, amma ba da na Kirsimeti, saboda manufar yi ne don Kirsimeti, saboda haka malamai suka ce ba za a ci. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Allah kai mana jagora. Mala ya ce wa na fi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an samu daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce innal ma'a, lallai ruwa tahurun abin yin tsarki ne, la yunajjisuhu shay'un, ba wani abu da yake iya sa ruwa su zamo najasa. An gane karatun nan? Yace akhrajahu thalathatu, mutum uku suka fitar da shi. Wa sahahu Ahmadu, Imam Ahmad ya inganta da shi. Dan uwa muna tare? Malam ya sa namba kasa, ban san naku ko yana da namba. Naku ya sa namba? Malam ya ce qala Tirmidhi, Tirmidhi ya ce hasanun, wannan hadisin yana da kyau. Wa sahahu aidan, bayan Tirmidhi kuma Ibn Mu'aynin, dan Mu'aynin ya inganta wannan hadisin, wa Ibn Hazm da Ibn Hazm al-Andalusi. An gane wannan aka fi sani Ibn Hazm az-Zahiri. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. Sun ce duka wannan hadisin yana da kyau. Malam ya ce wa Hakim da Hakim, kuma wannan hadisin ya ce wa qad ajaba bihin nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ansa tambaya ga wannan hadisin man sa'alahu, ga wanda ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam an daga bi'ri Buda'a, rijiyar nan ta Buda'a, bi dhammil ba'i, da yi ma ba'un dhamma a ce ba bada'a ba, Buda'a, kuma ba bida'a ba, Buda'a bi dhammil ba'i. Yan uwa mun fahimci wannan? Malam ya ce wa kasriha, ko a ce bida'i. Wai menene wannan? Malam ya ce wa hiya bi'run, wata rijiya ce kanat bil Madinati, wadda akwai a garin Madina. Kun gane karatun nan? Malam ya ce tulqa fiha huruful haidi, ana jefa kyallaye na mata masu haila. Mace tana haila ba tana kirshe da take sawa ba, to in sun ƙara wannan haila din suka ɗauki waɗannan guntayen kyallayen su jefa ciki.
An gane? Walhumul kila da naman karnai akan jefa ciki, wan natan da abubuwan da suke da wari duk akan ɗauka a jefa cikin rijiya. Sai aka tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kun gane karatu? Abin da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, bi'irul bida'a, rijiyar bida'a, rijiya ce mai yawan ruwa, malamai sun ce ba aktsaru ama'u, mafi yawan ruwa ne a cikinta. Wato zurfin ruwanta inda ruwa suke ya fi yawa bisa ga inda babu ruwa a cikinta. Rijiya ce mai yawan ruwa. Allah ya sa ya kuwa mun fahimci wannan. Sai aka tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, menene hukuncin wannan rijiya din ta Buda'a? Ana jefa guntaye ƙyallaye na mata masu haila. Nama na karnai akan jefa a ciki, ana jefa abubuwa masu ɗai ciki ya rasu. Menene matsayin wannan rijiya? Da Allah ku kalli siyakin larabci, kada abu bayan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ma'a, lalle ruwa tahurun masu tsarki ne. Masu tsarki ne ko masu tsarkakewa ne, abin yin tsarki ne su ruwa. La yunajjisuhu shay'un, ba abin da yake sa su zama najasa. Kun mai wannan labarin? Na farko wa ya rawaito wannan hadisi? Eh? Akhrajahu daban, rawahu daban. Daga wa an kaso hadisin? Shine hadisi ne na Abu Sa'id al-Khudri. An gane wane ne Abu Sa'id al-Khudri? Jiya shekaran da muka fara karatu mun fara da hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, wanda muka ce Abu Huraira ya musulunta yana da shekara 20, kuma ya musulunta ne a shekara ta 7 ranar yaƙin Hudaybiya, abin Hudaybiya a Khaibara, ranar yaƙin Khaibara ranar yin musulunta. An gane shi ko Abu Sa'id al-Khudri alkunya ce ta fi shahara fiye da suna ne. Kamar Abu Huraira, da yawa daga cikin ɗalibai ba su san menene sunan Abu Huraira ba. An gane? Yanzu misali Malam Kamis, mafi yawa ba san suna ne ba. Kamis ne zo ka sani. Ga goni ina yanzu wa Kamis ne kuna sani. An gane? To shi sai zan alkunya ce ta fi sanuwa bisa ga suna ne. An gane? Sunan Abu Sa'id al-Khudri Sa'adu bin Malik ibn Sinan. Sunan ne Sa'adu bin Malik ibn Sinan. Mun gane? An haife shi shekara ta 3 bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara ta 13 Makka ba? Eh? To shekara 10 qabla al-bi'sa, gabanin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin aka aiki Abu Sa'id al-Khudri. Allah ya sa kuna gani. Kenan ko da aka yi hijira shekara ta nan nawa? Shekara ta 10. Yana nan shekara 10 aka yi hijira. Shi yasa zaka ga a tarihi bai ce yaƙin Badar ba. Ranar yaƙin Uhud ya shiryo ya tafi, Annabi bai ashe shi. Saboda shekara ta 13, Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallama ya kalle shi, sai baba ne ya ce, yaro na kashi ya dace ya rasu.
An gane? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shi. Kuma can baba ne yayi shahada. Shi yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya shafi kai ne ya zaunar da shi yana bashi maganganu masu daɗi. Abu Sa'id al-Khudri ɗaya ne daga cikin manya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai amfani da nake so ku kiyaye wanda yasa nake ba ku tarihin sahabbai. In muka zo gabanin mu shiga hadisin su, mafi yawa sai in rubuta muku labarin su, saboda son ku yi muƙarana farkon karatunmu matasa Allah yana son su a cikin harkar addini, kuma suna da tacewa a harkar addini. Ana kallon ci gaban al'umma da ci gaban matasanta. Roshewa al'umma yakan ta'allaka ga roshewar matasanta. Duk tafiya ga tsofaffi ne kacal babu matasa, to akwai matsala. Duk tafiya daga iske matasa ɗaya ne ba su da dattijawa, akwai matsala. Duk gaban da ba ta da baya, to sunanta rusassa. Duk bayan da ba ta da gaba sunanta ɓatatta. Allah ya sa ya kuwa mun fahimci wannan. Ina son ku kalli jahafiza daga cikin sahabbai waɗanda suka yi riwa suke da yawan ruwaito hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shin wai ko da manzon Allah yake a Makka menene matsayin su? Bai je Badar ba, bai je Uhud ba. An gane? Amma ya je Handak. Allah ya sa kun fahimci wannan. Don haka Abu Sa'id al-Khudri yana ɗaya daga cikin manyan sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam min kibari ulama sahaba. Yana cikin manyan manyan malamai na sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa fudalaiha, kuma suna cikin mafi falalar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma yana cikin manya waɗanda zaka ji an yawaita cewa sun ci, ba dan sun fi na gaban ba ne ba. Allah ya sa ya kowa mun fahimci wannan. Allah ka tausaya mana. Don haka Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda. Ya rasu ya koma ga Allah yana da shekara 84. Abu Sa'id al-Khudri kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ma'a tahurun, lalle ruwa ma abin yin tsarki ne. Kalmar inna adatu nasbin wa ta'kidin wa ta'lilin. Kun gane karatu? Yanzu ko mana manzon Allah yake son ya ba mu. Da manzon Allah ya ansa ɗin kan bi'irul bida'a kawai, to hukuncin ya tsaya ne akan bi'irul bida'a. Kamar wanda suka tambaye shi akan gulbi, sai ce ai shi gulbin qahuru ma'uhu, sai ce hillu mai tatuhu, sai ƙara musu da abin da ba su tambaye ba. An gane? To yanzu bi'irul bida'a aka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce innal ma'a, lallai ruwa tahurun abin yin tsarki ne. Malamai suka ce alma'a da aka zo da ita da alif da lamu aljinsiya ce. An gane? Wato jinsin ruwa kawai tahurun mai tsarki ne. An gane? Kenan kalmar da ya ce innal ma'a, abin sani ka sani cewa su ruwa duk inda ka gane su tahurun masu tsarki ne. In ka ɗauke ta jinsiya ce ta haɗa dukkanin jinsin ruwa da duk inda ka same shi to mai tsarki ne. Tufidul umuma, tana fa'idantar da gamewa gaba ɗaya. Allah ya sa kun fahimci wannan. Kashi na biyu da ya ce innal ma'a, lallai su ruwa, malamai suka ce wannan kalima da ya ce yana nufin asluha. Yanzu kana tafiya ɗaya sai ka iske ruwa kawai a ci. An gane? Sai ka samu at-taraddud, Sai taraddudi ya shige ka. Shin wa'annan ruwan suna da tsarki ko ba su da tsarki? An gane? Menene hukunci, ya za ka yi? To sai mun ya ce sai ka yi amfani da hadisin Annabi, ya ce innal ma'a tahurun. Ba abin da zai ɗebe su ga wannan tsarkin illa ma zahara. An gane? Duk abin da bai canza asalinsu ba, ya ce to tahurun, abin tsarki ne, za a yi tsarki da su. Don haka yanzu in kana tafiya kai iske ruwa, ko da kokonto ya shige, kawai ka yi arwalla da su, kawai ka je ka yi ibadarka, don asalin ruwa masu tsarki ne. Allah ya sa ‘yan uwa kun fahimci wannan. Nukuda ta uku, sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yunajjisuhu shay'un, babu wani abu wanda ke sa su yi najasa. La yunajjisuhu shay'un, ka'idan malaman usuli, shay'un ɗin nan na kira ne. An gane? Annakiratu fi siyaqin nafi tufidu umuma. An gane? Ba wani abu wanda zai iya sanya ruwa su zan najasa. Babu. Don me? Saboda cewa ya la yanjisuhu, sai ce shay'un, laysa kamithlihi shay'un, ba wani abu wanda zai iya yin kama da Allah. An gane? Don haka duk abin da za ka ɗauka, duk wani abu da zai shiga ruwa, to ba zai iya sa ruwa su koma najasa ba. A bayyanan siyakin hadisi da ya zo ya bayyana mana. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. To bari mu je gaba. Malam ya ce akhrajahu thalatha, mutum uku suka fitar da shi. Dawa dawa ne mutum uku? Eh? In ya ce rawahu thalatha ko akhrajahu thalatha, mutum uku suka fitar da shi. Eh? Buhari da Muslim. Ba ka kyauta ba. Eh? Ma a da sahihaini? To suwa ne a sahihaini? To kenan sai a bawa da
لا، رواه البخاري ومسلم وأحمد.
Eh?
البخاري ومسلم.
Ma adad thalathatul ula wa adad akhir. Ku ɗebe Ahmad baya ciki. Bukhari baya ciki, Muslim baya ciki. Sannan Ibn Majah ma baya ciki. Yawwa, Abu Dawud da Tirmidhi da Sa'i su ake nufi salata su da ruwaito. Don haka wa'annan guda uku su ɗinnan su suka fitar da wannan hadisi. Don haka ka'idar shine wannan hadisi ya inganta kamar yadda Imam Ahmad ya inganta shi. Shi ne ce wasu hahu Ahmad, Imam Ahmad ya inganta shi. Sai nombar hadisi na huɗu ya ce wa an Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam innal ma'a la yunajjisuhu shay'un. An gane? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ma'a, lalle ruwa, la yunajjisuhu shay'un, ba wani abu wanda zai sanya shi ya zan yana da najasa, illa ma ghalaba ala rihihi, sai abin da ya rinjayi rihinsa, wa ta'amihi, da ɗanɗanonsa, wa launihi, da launinsa, bi najasatin, da najasa kuma. Na akhrajahu Ibnu Majah, dan Majah ya fitar da shi, wa da'afahu Abu Hatim. Abu Hatim ya ce hadisin yana da rauni. Kun fahimci wannan? Eh, yanzu abin da aka yi, wannan hadisi ya ce innal ma'a la yunajjisuhu shay'un, ya Nana ta komala da wancan hadisin ya faɗa. Sai ya ce illa ma galaba ala rihihi, sai abin da ya rinjayi warinsa, wa ta'amihi, ko ya rinjayi ɗanɗanonsa, Wa launihi, ko ya rinjayi launinsa. Sai ce wannan hadisi shi kuma akhrajahu Ibnu Majah, dan Majah ya fitar da shi, wa da'afahu Abu Hatim. Abu Hatim ya ce hadisin yana da rauni. Allah ya sa ƴan uwa mun fahimci wannan. Malam ya ce walil Baihaqi, amma wajen Imamul Baihaqi sai ya ce alma'u tahurun, ruwa abin yin tsarki ne, illa in taghayyara rihuhu, sai in rihinsa ya canza, au ta'amuhu, ko ɗanɗanonsa, au launuhu, ko launinsa, bi najasatin, da najasa da ta'adusu fihi, wadda ta faɗa a cikinsa. Allah ya sa muna tare. Wayannan hadisan guda uku kamar duka saƙonsu ɗaya ne, tare da wayannan biyu suna da rauni a wajen malaman hadisi. Wanda na ɗaya hadisin Abu, hadisi namba ta biyu hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisi ne ingantacce. Shi ma wannan da aka ce yana da rauni, malamai sun yi maganganu kai. Amma Salihu al-Uthaymin ya ce bil ijma, ijma'i ne na malamai, sun yadda duk inda aka samu ruwa ta ghayyara launuhu aw ta'amuhu aw rihuhu, ɗanɗano ne ya canza ko wari ne ya canza, an gane, bi da najasatin, da najasa, ya ce wannan abin najasa ne. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Abin da ya canza da abin da yake abin nan da ya canza shi wato mai tsarki ne, to ba a kira ne najasa, amma ya canza da mai tsarki yana nan mai tsarki ne, amma baya tsarkakewa ga wani ne. Waɗan uwa mun fahimci wannan? Allah ka tausaya. Malam ya sa namba ga hadisi ko? Malam ce li annahu min riwayati Rashid ibn Sa'ad kana salihan fi dinihi. Kaji adalcin malaman hadisi. Suka ce kana ya zamo salihan, mutumin ƙwarai na fi dinihi, ga addini. Bai da suka, yana sallah, yana azumi, yana zakka. Amma mughaffalan ko mughaffilan fi riwayati, amma mugaffali ne ga riwaya. An gane? Mugaffali ne ga riwaya ce fatara kuhu, sai malaman hadisi sun kafa shi. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. Idan mutum ba sai ya zan ɗan iska abba a an san riwayarsa. In ya zan saƙon da yake iya ansuwa yana iya haifar da ikhtilafi a cikin addini, ana kuma saninsa. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. Allah ka tausaya mana. Sai nambar hadisi na biyar. Haka ne? Wani Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza kana al-ma'u kullatayn. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ce ya ce in ruwa sun kai kullatayn. Menene kulla? Malam Murtala ya ce randa. Haka da makala menene kulla? A kai da doka mu kai malam. Sheikh, menene kulla? A abin da yasa ni a Hausan mu na san ba mu da kulla. Yana yi wa kila a yanayin ku nan kuna da kulla. In ka ce mafi yawan malamai zaka suna fassarawa in suka kai tuku. Wasu za su fassara shi randa biyu. To ko diron biyu ba su kai girman kulla ta yi ba. Saboda kullata ne sai sun kai lita 170 da rabin lita ɗaya. Su za su ba da kullata lita 170 da rabi su za su ba da kullata. Yanzu diron lita nawa ya fi sha? Eh? Eh, a to alhamdulillah. To muna ɗaukar diron kenan ko? Sai zan rabin diron yakan iya ɗauki wannan, don abin da ya ce abin da an kullata yi abu ne da yake ɗaukar lita 170 da rabi. Tare da malamai sun yi maganganu da dama, akwai malaman da suka yanke magana suka ce ta adidin kullace ni, yanke cewa kullace ni ga amawun ɗin girmansu Bai zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya zai kuwa mun fahimci wannan. In ruwa suka kai wannan mizanin, ya ce lam yahmilil khabath, baya ɗaukar wato khabath, kazanta ba ta canza shi ya koma najasa. An gane? A nan ma malamai suka ce ɗayan uku kenan in ba su faru ba. Kenan kalilun najasati, najasa ɗan kaɗan in ta fada cikin waɗannan ruwa da suka kai a mawun ɗin wannan abin, to ba sa mai shi. An gane? Amma ko su Usaimin ne ce in sun shiga sun canza launi ne, an gane, ko sun canza ɗanɗano na yi, ko kuma suka canza warinsa, shi kenan sai a yi mai hukumun akalibi, saboda najasa tarin jaye shi, kuma su ruwan an suna don kawar da najasa, amma najasar da bata taka kara ta karya ba, in ruwa suka kai wannan abin to ba su ɗaukar hukuncin najasa. Wani ban san ko kun fahimci wannan. Allah ya tausaya. Don haka wannan ma da ya ce akhrajahu al-arba'a, mutum huɗu suka fitar da wannan hadisin, wa sahahahu Ibn Khuzaima wal Hakim wa Ibn Hibban. Idan ma da ya ce arba'a, dawa dawa yake nuni?
Abu Dawud da Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah.
Wa Ibn Majah. Kenan wa babu? Da Bukhari da Muslim. Barakallahu fikum. Yanzu kun ga wara abin nan. Amma Allah ya ce wai Bukhari da Muslim, kaga ai bai ba. Allah ka tausaya mana. Malam ya sa namba ga wannan hadisin kan maganganun da malamai suka yi. Malam ya ce hadha hadisun shazun, wanga hadisi ne shazi. Hadisi ne shazi. Kafin mu fara karatu nan na yi magana kan hadisi shazi. Haka ne? Wani hadisi ne a shazi? Eh?
Wanda ya rawaito.
Ban ji malam Mutala ba kawo gare ka. Kace
Wanda ya saba.
yawwa, wanda ya saba ma, yawwa, wanda ya saba ma wanda ya fi shi amintuwa ga harda ko kuma ga adadi. Yanzu misali, in rawaito labari ni na faɗa, sai zan Sheikh Malam Haruna Karaye da Malam Khamis sai su kalafa ni, ni kaɗai nake su su. An gane? Sai a ce hadisi na shazi ne don na kalafa wa man huwa awqaqu minni. Allah ya sa kun fahimci wannan. Na ce kan ku ɗauki cewa hadisi an ce shazi ne, ana iya samu ne cikin littafanmu ingantattu, saboda wanda adda asalin inganci na ake kira shazi. In da'ifin hadisi ya ci karo da hadisin da ake ingantacce, ba za a kira shi shazi ba, wata ruki za a kira shi. Allah ya sa kun fahimci wannan. To haka sai malam ya ce wannan hadisi hadha hadithun shazun, hadisi ne shazi, wa muttaribun, kuma muttarabi ne sanadan wa matanan, ya ittirabi sanadi da matani, da shuzuza da ittirabi, duk illa da ta faru a hadisi ana raddul hadisi. Malam ya ce amma shuzuzu, abin da yasa aka ce shazi ne, wali annahu ghairu mashhur, cewa shi hadisi ne wanda ba sananne ba, ba san shi. An gane? Ma'a shiddatil hajati ummati ilayhi, tare da tsabagen buƙatuwar al'umma da suke da shi wannan hadisi a wancan zamani na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mala ya ce in ka lura buƙatar su da shi a azamu, ta fi girma min hajatihim, zuwa ga buƙatar su ila an sifati zakati, zuwa ga sanin nisabin zakka. An gane? Malam ya ce wa kana wajibu, don haka ya zamo dole na qaluhu a ce an samo shi. Wa kana wajibu, ya zan abin da a dole na qaluhu a ciranto shi ka naqalin najasatil bawli, kamar yadda ake ciranto najasa ta boli, Wa adadin raka'ati, da adadin raka'o'i. Yawa, ina fatan mun fahimci wannan. Eh? Ban san ko kun gane abin da malamin sai. Me yake so ya ce malamin mutum?
To, malam, ni abin da na fahimta, kamar yadda ya kawo bayani zamowar hadisin shazi, kuma ya ce mutsaribin ne kuma. Shi ne sai ya jera wannan magana ta zamowarsa ya zama shazi ya zama mutsaribi, to sai ya haɗa shi ya ce to idan ya kasance haka, kamar yadda ake naƙalto matsala ta najasa ta bauli.
Yanzu abin da yake son ya ce, ya ce hadisin ga yana da illoli guda uku. Na farko shazi ne, na farko mutsaribi ne marratai ni sanadan wa matanan, mutsaribi ne isnadi ne da matani ne. To yanzu yana fara mana bayanin shuzuza me yasa ya zamo shazi, ya ce saboda wato rashin shahara ce a hannun sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko kuma almajiran Abdullahi Ibn Umar, babu wanda suka rawaito shi in ba kalilan ba. An gane wannan shi ina so ku kiyaye dalilin, don ba magana ce aka kai ƙarshe a kanta akan hukunta hadisin ba. Allah ya sa mun fahimci wannan. Malam ya ce abin ya zama ba a san shi ba, kuma tare da buƙatuwar mutane ga wanga hadisi wancan lokaci ya fi tsanani fiye da sanin nisabin zakka, da kuma sanin dole na ma a ce an ciranto shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake wajibi ne a nakalto ko a ciranto wato najasa ta dole cewa kogi najasa ne, kamar yadda aka samu adadin raka'o'i na sallah azhur da la'asar da magariba da isha'i, ita ma haka ya kamata a ce an goyi ta.
Na'am, to yanzu mun fahimta.
Malam ya ce wa kaza wa kaza, haka ne lam yaru ba a ruwaito ba illa an Ibn Umar, daga dan Umar ɗin aka ruwaito wannan hadisi. Shi ma wa lam yarwi anhu, ba wanda ya ruwaito shi gare shi illa Abdullahi, sai illa Ubaidillahi, sai Ubaidillahi wa Abdullahi da Abdullahi. Yace to don Allah bari in tambaye ku, in haka ne fa aina kibari ashabi Ibn Umar, ina manya manyan almajiran Abdullahi da Umar, me yasa ba su ruwaito wannan hadisin ba? An gane? Wa ahlul Madina, ko ina mutanen Madina alladina mukhriju hadhihi sunna. An gane? Wanda wannan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wurin su ta fito, min indihim, daga wajen su ne. Kuma abin na uku ma da ya ce wa hum ahwajun nas ilaiha, sun fi kowa bukatuwa da wannan hadisi. An gane? Liqillatil ma'i indahum, saboda suna da ƙarancin ruwa a Madina.
Na'am.
An gane? In suka samu wannan hadisin ko ai sun samu abin da zai taimake su. Malam ya ce wa amma illatu, amma illar da malam ya faɗa fa min salasati wujudi, yana da illoli bangarori guda uku. Awwalan, na farko, waqafu, cewa hadisi ne mawqufi ala Ibn Umar da Abdullahi da Umar, kama rajahu al-Mazi, kamar da malam Mazi ya tabbatar da cewa hadisin nan mawqufi ne. Wa Ibn Taymiyya, haka dan Taymiyya ya ce hadisi ne mawqufi. Wal Baihaqi, haka Baihaqi ya ce mawqufi. Ina fatan mun fahimci wannan. Malam ce saniyan, abu na biyu, ittirabi sanadihi, cewa hadisi ne ya yi ittirabi. Salisan, abu na uku, ittirabi matani, cewa hadisi ne wato matani ne ya yi ittirabi. Malam ya ce wani hada, wanda ke wannan magana shine ahiru jiki
Na'am.
wanda ya ta'aliki a gurin ma ban san haka ko yana da irin ta'alikin da aka rafa.
Ina da shi.
Malam ya ce wani za saboda haka a arada anhu ashabu si'aki, ashabu si'aki kawai da kai ga fitar da wannan hadisi. Wa zahabahu Ibnu Abdul Barri, dan Abdul Barri ya ce hadisin yana da rauni. An gane? Malam ya ce wa miqdarul
Ruwan kuɗi.
Ruwan kududdufi.
Diddigi.
To kai da ma ba wani kake ba ne. Eh? Ruwan da ba su gudana. Ruwan rijiya. Akar magana su ne ne a babu daɗi. Kaji ne, ka nemi malam. Wato yana cikin hikimar da Ubangijinmu ya aiko mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ruwan tauki. Ko to cikin gebe akwai ruwan da ba sa gudana, in ya kai wani lokaci sai ya ja. Gulbi akwai hannayen gulbi waɗanda in sun kai wani lokaci ruwan yankewa za su sai zan ba sa gudana. Haka ne? Yanzu mafi yawa waɗanda Allah ya yi wa wadata, mutum zai yi gida sai ya tona rami a gida ne, a gyara wurin nan aka shiga a yi wanka. Ko ba sa ciki, duka suna cikin alma'u adda'i. An gane alma'u adda'i sai ba annabi ya barka. An gane duk ruwan da a kwance. An gane adda'i wanda yake la yajri ba sa gudana. To kada ɗayan ku shi yi wanka a cikin wa huwa junubun, alhali yana da janaba. Ina fatan kun fahimci hikimar dunkule saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Don haka yanzu ruwan tauki sun shigo ciki, ruwan gebe in ya yanke sun shigo ciki, hannun gulbi in ya yanke sun shigo ciki, masu zuwa gida su gina ko kali haka, a gina rijiya wanda ake shiga ana wanka, ita ma ta shigo ciki. An gane? Haka nan wanda zai gina gida ɗaya na kusawa a sa ruwa to ta shigo ciki. Allah sa ya uwa mun fahimci wannan. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alma'u adda'i, ruwa waɗanda ba su gudana, kuma kada ɗayan ku ya yadda ya yi wanka ciki yaushe. Sai manzon Allah ya kawo jumla haliya, sai ce wa huwa junubun, alhali yana da janaba. Menene mal fa'idatu dhikril junub ina? Li'annaha illatun nahy. Saboda illar da aka hana shine wankan janabar aka hana kai. Allah ya sa kun fahimci wannan. Kada ɗayan ku ya yadda shi yi wanka cikin ruwan da an kwance waɗanda ba sa gudana, sai ce wa huwa junubun, alhali yana da janaba. An gane? Mu je karatu gaba. Akwai hadisin da zai karfafi wannan, sannan mu zo mu yi ƙarin bayani a kansu. Na'am. Malam ce walil Bukhari, shi ko Imamul Bukhari da ya ruwaito sai ce la yabulanna ahadukum, lalle lalle kada ɗayan ku ya kuskura ya yi fitsari fil ma'i da'imi, ga ruwan da aka tsaye, allazi la yajri, wanda ba sa gudana, kuma ya ga tasiru fihi, sannan ya zo ya ce wanka zai yi. Mun gane karatun nan? Yanzu riwayar Imam Bukhari ta ƙara abu biyu cikin riwayar Muslim.
Na.
Ya nuna kakkai fitsari cikin ruwan da a kwance, sannan ka dawo ka ce za ka yi wanka a cikin su. An gane? Wani musulmin minhu, kuma daga Imamu Muslim, wani Abi Dawud ya ce la ya tasiru fihi, kada shi wanka cikin waɗannan ruwan. Wato siyaƙin hadisin la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im allazi la yajri, sannan wa la yagtasilu fihi min al-janaba, kada ya dawo shi wankan janaba a ciki. Wani gane hadisi?
Insha Allah.
Kenan mi hadisi ya hana?
Wanka a ruwan da
Ko babu komi.
In mutum ya yi wanka ya yi fitsari a cikin ruwan da ba su gudana, ruwan tauki, in ya zo ya yi wankan janaba, wankan ya yi? Don yi. To idan kana ma'u kullatayn lam yahmilu al-khabatha.
Shi wancan ruwan dama asali mai tsafta ne, sai na ji ta shiga.
A gane shi. Kun san bai nan muka yi hadisi na farko ko? Don hadisi na muka innal ma'a tahurun. Muka ce wannan jinsiya ce. Duk ruwa gaba ɗaya ko da taraddudi ya shige ka ga ruwa, in ka gane su to za a mashi su akan asalin suna da tsarki. An gane, sai in abin da ya bayyana ya bayyana karara bi ainihin ka'imacin, kazanta ce ga ta nan bayyane. A to shi ne. Ina fata ka gane ma. Yawa. Ina fata kun gane abin da nake nufi. Na farko, kada yin fitsari cikin ruwa waɗanda aka ko da ba ka wankan laifi.
Na.
An gane? Illa ta biyu, ka zo ka yi, ka dawo ka yi wankan janaba ciki, shi ma laifi. An gane? Amma in ruwan sun kai inda baya rinjaye su. An gane? Misali ruwa ne masu yawa. An gane? To ba a cewa wankan bai yi ba, amma kai a Allah ya sa ya uwa mun fahimci wannan. Sannan akwai cutarwa ga wani ka. Don babu daidai ka iska ruwa ƙwace ke fitsari a ciki. Wanda suna ɗaya daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Shi yasa a hadisin Imam Bukhari sai da ya zo da lamu ta'kidin da nunu tawkidi, lamun qasmi da nunu tawkidi, ya ce la yabulanna ahadukum, lalle lalle kan da ya kuskura yayi fitsari bil ma'i a cikin ruwa addai waɗanda an nan tsaye. Addai ɗin nan ba ta ƙayyidi ba ne ga halatta ma ka yi fitsari ga ruwan da ke gudu. An gane? Amma illar ta fi daga ruwan a cikin su. Allah ya sa ya kuwa mun fahimci wannan. Allah ya samu dace. Don haka wannan yana ɗaya daga cikin masail wanda ya kamata ɗalibai ilimi mu kiyaye. Allah ya tausaya. Malaka wa an Jabiri wa an rajulin sahiban Nabi sallallahu alaihi wa sallama qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an taghtasila al-mar'atu bi fadli ar-rajuli aw ar-rajulu bi fadli imra'atin amma waliyaqtarifa jami'an. Akhrajahu Abu Dawud wa an-Nasa'i wa isnaduhu sahih. Kuma da Allah kuma ya hadisi na da kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam banda shari'a har da rayuwa yana koya mana. Annabi ya ce, wato malam ya ce an samu an rajulun daga wani mutum wanda sahiban nabi ya abokanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hadi an tarata filan mar'atu, mace ta yi wanka bi fadlir rajuli, da sauran ruwan da namiji ya yi wanka na janaba ya ƙare, to an kyamaci mace ta yi wanka da su. An gane? Awon rajul, ko namiji ya yi wanka bi fadlin ra'atin, da sauran ruwan wankan da mace ta raga mai. An gane? Amma Annabi ya ce an saki ɗorawa. Su yi wankan tare kuma waliyar tarifa jami'an, su ɗibi ruwa lokaci guda. Wannan ba da kyau. Kun fahimci wannan hadisin? Ku riƙe, akwai saƙon da bai fita sai mun karanta wannan tare da shi. Malai ya akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i wa isnaduhu sahih. Isnadi ne ya inganta. Qala Ibn Qudama fil Muharrar wa sahahahu al-Humaydi wa qala al-Bayhaqi wa ruwatuhu thiqatun. Yace wa rajulul mubham. Can da aka ce an samo daga wani mutum da ya abokanci Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kila an ce huwa al-Hakam ibn Amr, wasu ce Hakam ne ibn Amr, wa kila Abdullahi, wasu ce Abdullahi ne ibn Sarjis, wa kila Abdullahi ibn Mugaffal, wasu ce Abdullahi ne ibn Mugaffal. An gane ba dai ta ayyinin sahabin ba. Yawa kun fahimci wannan? To sai ga wani hadisi kuma wani ashabi sunan, an samo daga ashabu sunan suka ce irta salla ba'du azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam, ɓangaren matan mai gida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun yi wanka. An gane? Fi jafnatin, cikin jirgin wanka. Jafna ice ake samu a kwakware, yanzu ba shi kamar yake jirgin wanka ba, sai a samu ice a kwakware ana sa mai ruwa da shi ake wanka. An gane? To irin wannan jafna ta yi wanka ta ƙare, faja'a sai mai gidanmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya ga tasilu min ha yana wanka daga waɗannan ruwan. Faƙala ta ce inni kuntu junuban ya rasulullah, ai na yi wanka da su kuma ina da janaba. An gane? Faƙala sai ce innal ma'a la yuhyi, ruwa ba sa janaba. Innal ma'a la yuhyi, ruwa ba sa janaba. Wasa Tirmizi, Tirmizi ya inganta shi, wa Ibn Khuzaima da dan Khuzaima. Allah ya yawa mun fahimci wannan. Malam ya ce na ku ya samu ku namba ko? Da ya ce in ta saka ba'du azwajin nabi, ya samu ku namba wajen. Sai malam ya saukar da namba ya ce hiya Maimuna radiyallahu anha kama akhrajahu Daraqutni wa ghayruhu, kamar da Daraqutni da wani suka ce Maimuna ce ta yi wankan, don ya faɗa ma yanzu kai ka san ma ko wace ta ne Maimuna ce. Yawwa, an gane? To nan wancan annabi ya ce ka a nan kuma ga manzon Allah ya yi. Me yake hukuntawa? Eh? Ban ji ba? Na ce? Ya za na musu a kan ni? Wancan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan ku shi yi wanka da sauran ruwan da mata ke tarraga. Kada namiji, kada mace ta yi wanka, kada namiji ya yi wanka da sauran ruwan da mata ta yi tarraga. Amma sai annabi ya yi nuna haƙƙu ya ce wal yaqtarifa jami'a. Nan akwai buƙata ga manzon Allah kai wanka da matarka, shi yana son haka. An gane? Nan kuma sai aka ce an ga yayi da kai. A nan malamai suka ce an fi so in akwai ruwa waɗanda wani bai yi aiki da su ba yi aiki da su. A nan na mazhaban malikiya ta kafa ka'idar mazhabarta cewa makaruhi ne a yi amfani da ma'ul musta'mal, ruwan da aka yi amfani da su. An gane? Wato in wani ya yi arwala ya raga ruwa, a malikiya makaruhi na ke. An gane? In ya yi wanka ya raga ruwa makaruhi ne ke yi, amma in kai kuma ta yi. An gane? To ga ka'ida dama akwai abin da ake kira sunna, akwai abin da yake jaiz. An gane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi salatul layl masna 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 masna. Wa ya wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce idza khashiya ahadukum as-subh falyutir bi wahida. In dai ku tsoron asuba ne yuturi da ɗaya. Haka ne? Nan kuma sai aka ce an samu yana raka'a huɗu ya sallame, ya koma yin huɗu ya sallame. Wannan tana nuni akan halacci ce wacce kuma ya karantar da kaifiyar ce. To haka sunna shine matna matna matna. In kai biyu jaizi ne, an kai huɗu ka sallame jaizi. Allah ya yi kowa mun fahimci wannan. An rubuto lokaci ya yi kuma ana yin wannan kwanai Allah ya yarda. Abin da kuka faɗa mun da dace da daidai Allah ya sa mana. Inda muka yi kuskure ma Allah suna ya zo. Allah muna roƙon abubuwa da sai mun ya mana. Kamar da kwai muna tare da manyan malamai.
Kebbi mun zo muna neman motar Zuru babu. Yanzu ya ce to ko ya kawo ni jirgin shiga mota ne ce a yanzu ya ku su arorin mota ko da direban nan shi na san mota aka yi yau muna kwana Birnin Kebbi in Allah ya yarda. Kuma da mun kare insha Allah Birnin Kebbi da yi abin da muka yi daidai Allah ka amsa mu masa kure mu ga mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya uwa, Bahaushe yana cewa laifin daɗi ƙarewa.